Kuma su waɗannan mushkiloli da waɗannan bala'o'i sukan faru cikin ƙasashen da mahukuntansu suke mutanen kirki ne matuƙa. Sukan kuma faru cikin ƙasashen da mahukuntansu suke mutanen banza ne matuƙa. Sukan kuma faru cikin ƙasashen da mahukuntansu suna nan tsaka-tsaki, ba yabo ba fallasa. A zamanin Khalifa Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, a shekarar hijira ta 18, mutanen yankin Hijaz, wato ƙasar Makka da Madina da abin da yake kewaye da su, sun yi fama da tsananin rayuwa da ƙunci a shekarar da aka yi mata laƙabi da Amul Ramada, wato shekarar tsanani. Ita wannan shekarar shekara ce da aka yi matuƙar yunwa a cikinta saboda farin da ya auku har na tsawon shekara 2 zuwa shekara 3. Imamul Bukhari ya ruwaito cikin littafin Al'adabul Mufrad, ba cikin littafin Sahihul Bukhari ba, cikin littafin Al'adabul Mufrad, a hadisi na 562 da isnadi sahihi daga Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce lalle Umar bin Khattab ya ce a shekarar Ramada, ita dai shekara ce da ta kasance mai matuƙar tsanani. Bayan shi Umar ya yi matuƙar ƙoƙarinsa cikin kaiwa dukkan mutanen ƙauyuka raƙuma da alkama da man girki, har dai wahala da tsanani suka ci ƙarfin dukkan mutanen ƙauyuka. Sai Umar ya tashi yana ta addu'a, yana cewa, ya Allah, ka sanya arzikinsu akan duwatsu. Sai Allah ya karɓi addu'arsa da addu'ar musulmi. A lokacin da ruwan sama ya sauko, sai ya ce, godiya ta tabbata ga Allah, wallahi da Allah bai kawo mana sauƙin wannan musibar ba, to da kuwa ban bar wani gida daga cikin gidajen musulmi ba waɗanda suke cikin yanayi na ɗan dama-dama, face na kawo musu matalauta kwatankwacin yawansu domin su riƙa cin abinci tare da su. Dalili kuwa shine idan mutane biyu za su riƙa cin abincin mutum guda, to kuwa yunwa ba za ta halaka su ba. Intaha. Hakanan a zamanin Khalifa Al-Mu'tamidu ala Allah Ahmad bin Ja'far Al-Abbasi, wanda ya rasu a shekarar hijira ta 279. Tabbas a wannan zamani al'umma sun sha matuƙar wahala a shekarar hijira ta 260. Babban malamin tafsiri da hadisi da tarihi Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce a cikin littafinsa Al-Bidayatu wan Nihaya, mujalladi na 11, shafi na 31, ya ce sannan sai shekarar hijira ta 260 ta shigo, a cikinta ne tsananin tashin farashin kayayyaki ya auku a cikin dukkan ƙasar musulunci, har dai mafi yawan mutanen garuruwa suka bar garuruwansu zuwa wasu garuruwan, ya zamanto babu mutum ko guda ɗaya da ya rage a Makka, dukkansu sun dawo Madina ko wasu garuruwa. Shi ma gwamnan Makka sai da ya bar Makka. Intaha. Hakanan an samu tsananin rayuwa a zamanin Khalifa Alƙahiru Billah Abu Mansur Muhammad bin Ahmad Al-Abbasi, wanda ya rasu a shekarar hijira ta 339. Hafiz Ibn Kathir ya ce cikin littafinsa Al-Bidayatu wan Nihaya, mujalladi na 11, shafi na 205 zuwa 206, ya ce sai kuma shekara ta 323 ta shigo, a cikinta ne aka yi tsananin tashin farashin kayayyaki a Khurasan, kuma aka yi mace-mace da yawan gaske, har lamarin yadda za a binne matattu ya zamanto babban lamari a gare su. Intaha. Har yanzu Ibn Kathir ya sake cewa a cikin Albidaya wan Nihaya a mujalladi na 11, shafi na 238 zuwa da abin nan da 239, sai shekara ta 334 ta shigo, a cikin wannan shekarar ce aka samu matuƙar tashin farashin kayayyaki a Baghdad, har mutane suka yi ta cin mushe da kyanwowi da karnuka. Kuma a cikin mutane aka samu Waɗanda suke sace yara suna soya su suna ci. Annobar mace-mace ta yawaita, har dai ya kasance wani baya iya binne wani, kawai dai ana barin gawarwaki ne akan hanyoyi, karnuka na ta cin da yawa daga cikinsu, kuma an yi ta sayar da gidaje da filaye da wani abu na biredin da za a ci. Intaha. Hakanan irin wannan yanayi na tsananin tashin farashin kaya da wahalar rayuwa ya auku a zamanin Khalifa Alƙa'imu bi amrillah Abu Ja'far Abdurrahman bin Ahmad Al-Abbasi, wanda ya rasu a shekarar hijira ta 467. Al-Hafiz Ibn Kasir ya ce cikin littafinsa Al-Bidayatu wan Nihaya a mujalladi na 12 shafi na 44 ya ce, sai kuma shekara ta 425 ta shigo, a cikinta ne Sultan Mas'ud bin Mahmud ya kai harin jihadi a ƙasar Indiya, kuma ya buɗe kewayayyun garuruwa da yawa. Aka kuma samu tsananin tashin farashin kayayyaki a ƙasar Tunisia. Intaha. Har yanzu Ibn Kathir ya ce cikin littafin Albidaya mujalladi na 12 shafi na 85 zuwa 86, sai kuma shekara ta 448 ta shigo, a cikinta ne tsananin hauhawar farashin kayayyaki da rashin zama lafiya da yawan fisgewa mutane kayayyaki da ke hannayensu ya dawo wa jama'a, sai kuma yawan mace-mace ya biyo bayan hakan, har ma aka yi ta binne mutane masu yawa ba tare da an musu wankan gawa ba, ba kuma tare da an sanya musu likkafani ba, kuma abin sha tare da mafi yawan abin da marasa lafiya ke buƙata ya yi matuƙar tsada, yawan mutuwa ya yi ta fuskantar mutane, sararin sama ya cika da ƙura, iskar shaƙa ta gurɓace. Ibnul Jauzi ya ce annoba da hauhawar farashin kayayyaki suka game Makka da Hijaz da Diyar Bakar da Mausil da Bilad Bakar da ƙasar Greek da Khurasan da Jibal da ma dukkan duniya. Wannan shine lafazin Ibnul Jauzi a cikin littafinsa Al-Muntazam. Ƙarshen maganar Ibn Kasir kenan ana. Har yanzu Ibn Kasir ya sake cewa cikin littafin Al-Bidayatu wan Nihaya mujalladi na 12 shafi na 121 zuwa 22, 122, sai kuma shekara ta 462 ta shigo, a cikinta ne sarkin Makka ya rasa kuɗaɗen da zai biya ma'aikata da su, saboda haka dole ya ɗauki zinari da azurfa da ke cikin Kaba, ɗakin Ka'aba da Mezab da ƙofar ɗakin Ka'aba, ya buga kuɗin dinari da dirhami. Haka shi ma sarkin Madina ya yi da manya-manyan fitilu masu tsada da ke cikin masallacin Annabi. Kuma a cikin wannan shekarar ce hauhawar farashin kayayyaki ya tsananta a ƙasar Masar, har dai suka yi ta cin mushe da matattu da karnuka, har farashin kare yana kaiwa dinari 5. Giwaye suka mummutu, aka yi ta cin mushensu, duk da duka aka cinye dabbobin da ke hannayen mutane, har ya zamanto babu abin da ya rage na dabbobi a hannun sarkin Masar in ban da dawaki uku kacal, bayan kuma da yana da dawaki adadi mai yawan gaske, yana kuma da alfadura da jakuna. Wata rana waziri ya sauka daga kan alfadararsa mace daga kan alfadararsa, kuma bawan da yake kulawa da alfadarar ya ɗan gafala saboda irin raunin yunwa da yake fama da shi. Sai wasu mutum uku suka ɗauke alfadarar suka yanka ta, sannan suka cinye. Hakan ya sa aka tsire su, ba su wayi gari ba sai ƙasusuwansu kawai aka gani. Tuni mutane sun ɗauki namansu sun cinye. An kuma gane wani mutumin da yake kashe yara da mata, yana binne kawunansu da ƙafafuwansu da hannayensu, yana sayar da namansu, shi ma sai aka kashe shi.
Shi kuma bayan kashe shi aka cinye namansa. Ƙarshen maganar Ibn Kasir kenan ana. Har yanzu Ibn Kasir ya ce cikin littafin Al-Bidayatu wan Nihaya, mujalladi na 12, shafi na 137, sai shekara ta 468 ta shigo, Ibn al-Jauzi ya ce farar ɗango ta taho cikin watan Sha'aban kamar adadin ƙasa da yashi, suka cinye dukkan amfanin gona, suka cutar da mutane, mutane suka fada cikin yunwa, farashi ya yi tsananin hauhawa a Damashq har na tsawon shekara 3. Intaha. Har yanzu Ibn Kasir ya ce cikin Al-Bidayatu wan Nihaya a mujalladi na 13, shafi na 393 zuwa 401, sai shekara ta 694 ta shigo. A ƙarshen wannan shekarar ce da kuma shekarar take biye mata aka samu tsananin tashin farashin kayayyaki a ƙasar Masar, wanda mutane da yawa suka mutu saboda haka. A watan Zulhijja kawai kusan mutum 20,000 ne suka mutu. Ƙarshen maganar Ibn Kathir kenan. Yan uwa musulmi, mun ambato muku wannan tarihin ne ko mun gutsuro muku.